Abin lura a nan shine fassadadu huwa al-ihsan. Annabi ya ce saddidu, wannan shine ku kyautata a cikin duk aikin da aka ce ku yi, ku kyautata. Wal muqarabatu hiya muqarabatu al-ihsan, kuma ku kusanci kyautatawan ko da yaushe, duk abin da zaka yi ka kusanci kyautatawa. Bugu da ƙari, laisa min shartil muhsin an yakuna ma'suman min adh-dhunub. Kuma ba sharaɗi ba ne cewa muhsini, wanda ake ce muhsini, wai a ce ya kasance ma'suman min adh-dhunub, wato ya kasance an mai gaman katar da zunubi, ma'ana bai aikata zunubi. Wai duk inda ka ga muhsini, to kakkace wai kenan wannan mutumin ba aikata zunubi. Ba haka ba ne, ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne cewa muhsini bai aikata zunubi. A'a, ba haka ake nufi ba. Me ake nufi? Ka gane cewa hatta wanda yake martaba na ƙarshen shine muhsini ko, faqad yaqahu fi dhanbi kathirun min al-muhsinin lakinnahum munibuna tawwabuna idha amilu sayyi'atan atba'uha hasanatan famahatha. Abin sani shine shi wanda ake ce mu muhsini, faqad yaqa'u, yakan fada wa zunubi, shi ma yakan aikata zunubi. Faqad yaqa'u fi dhanb kathirun min al-muhsinin, da yawa daga cikin masu kyautatawa din suna fadawa cikin zunubi, ko ba haka ba ne? Lakinnahum, babbancin su da waɗanda ba su ba, munibuna tawwabuna idza amilu sayyi'atan atba'uha hasanatan famahataha. Su bambancin su shine su masu komawa ne ga Allah madaukakin sarki da tuba da yin aikin alkhairi, shine wa anibu ila rabbikum a cikin suratul Zumar, ko ba haka ba ne? Mun yi karatun al'inabatu a shekarun baya da muke magana ƙarƙashin ababen da suke ƙasar ga wato tauhid na ibada. Ina fata mun gane. Na'am. Saboda haka su muhsinai ko da sun fada wa zunubi suna komawa ne ga Allah. Al'inabatu shine mutum ya yi zunubi, ya tuba, ya nima gafarar Ubangiji, bai tsaya a haka ba, sai ya bi abin da aikata alkhairi. Wannan shine wanda yake mai muhsini. Tawwabuna, masu tuba ga Allah barakakin sarki. Yaushe? Idza amilu sayyi'atan, idan suka aikata mumuna, atba'uha hasanatan, sai ka ga nan take za su bi mumunan da suka aikata, za su bi mumunan nan da aikata alkhairi. Fama hataha, sai ka ga wannan mumunan da suka aikata, alkhairin da suka yi yanzu nan sai goge wannan mummunan da suka yi bayan su tuba ga Allah barkaki sarki. Ina fata mun gane.